Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake saduwa a cikin shirin namu na Zauren Fiƙo, wanda yake zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin ɗin New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum. A yau ma cikin ikon Allah, kamar kullum, muna a cikin wannan shirin muna tare da babban malamin, wato Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, sai kai masu kallon musallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da kannena, ina karanta muku gaisuwa ta addinin musulunci.
Masha Allah. To malam, yau kamar shirin namu zai canja zani. Duba tsawon fikin wancan lokacin da ana abubuwa da dama ɓangaren da ya shafi su fassarar Riyadu Salihin da sauransu da fatoyi. Yau kuma muna so a karan kalla za a yi bayani akan babban malami wanda yake mashahuri ne a ƙasar Hausa, ba ma ƙasar Hausa ba gaba ɗaya, mashahuri ne a Afirka ta Yamma gaba ɗaya, sun san waye wannan mutum. Ba kowa ba ne, shine babban malami ko in ce Sheikh Usman Dan Fodio. Malam, za mu ji tarihin wannan bawan Allah da kuma gudunmawarsa da addini, sannan kuma da abubuwan da ya yi wa na ci gaban al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da kannena, ina karanta muku wa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Ina mai ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddarce ni da haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na New Africa TV domin tattaunawa game da wasu abubuwa da suka shafi addinin musulunci da al'ummar musulmai, musamman Hausawa. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaiɗan. Babu shakka da kake cewa babban malami, kuma kayi daidai, babban malami ne, illa dan rage wadda kai da kace musamman dai Afirka, ai duniya zaka ce. Duk wanda ya kai daraja ta mujaddidi, to kaga ai shikenan, alhamdulillahi, kowace ƙasa sai an samu wasu sun san shi. Ko da ka je in ka bincike wasu sai ai ba su san da shi ba, to in ka samu makarantansu da dama zaka ji sun san da shi. Shikenan, dama in ka samu yan goro, ka je duniya yan goro za ga an san su. Ba dole ne in ka je turaku a san su ba. Kamar in ka samu yan turaku, ba dole ne in ka je wasu wurare a san su ba, amma da zaka je wasu wurare ka tambayi yan turaku da zaka sun san junansu. To haka malami idan ya zama malami mashhuri babba irin a Sheikh Usman bin Fodi rahimahullah subhanahu wa ta'ala, to irin shi dole a samu tarihin shi wajen waɗanda suke malamai. Don haka a Sheikh Usman malami ne na duniya, malami ne da ya shimfiɗa addini. Kuma a Sheikh Usman, alhamdulillahi, kamar da tarihin shi ke nuna a gurguje dai, a Sheikh Usman bin Fodi ɗa ne ga wato mahaifin shi Malam Salihu. Malam Salihu kuma ɗa ne ga wato Malam Muhammad, wannan me ake cewa, Gidado. Shi kuma malami ne ga ɗa ne ga malam wannan Malam Jabbo. Malam Jabbo ɗa ne ga Malam Muhammad Sambo. Malam Muhammad Sambo ɗa ne ga wannan malam, wani malami da ake cewa Masiranu, cikin kakannin Shehu. Daga Masiranu akwai daga cikin kakannin Shehu, wato baban Masiranu shine wato Malam, subhanallah, Malam wazance, Malam Ayub. Malam Ayuba kuma ɗa ne ga Malam Buba Baba. Shi kuma Buba Baba ɗa ne ga Malam Abubakar. Shi kuma Malam Abubakar ɗa ne ga wato Malam Musa Jakwallo, wanda ake jin ana cewa Haruna Jakwallo namu, hafizahullah subhanahu wa ta'ala. Ina ganin to duk kwaikwayon wayancan kakanni ne nasu. To shi wannan Musa Jakwallo shi ne ya fito daga can ƙasar Futa Toro. Kuma ƙasar Futa Toro ƙasa ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci can ne asalin Shehu, amma shi Shehu ɗan Nijar ne, ɗan Najeriya ne.
Ba shi da bambanci kenan.
An haife shi cikin Nijar ta yanzu, kuma yana cikin Najeriya ta yanzu.
Masha Allah.
Amma a can da dai da Nijar da Najeriya ai kamar da wani maki ya ce, Najeriya da Nijar daidai suke. Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar daidai suke. Kowace ƙasa ƙasa ce dai da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ya halicci malamai da dama a cikinta.
Kuma sun yi ƙoƙari sosai.
Ƙwarai da gaske.
Daga cikinsu akwai malamin shi a Sheikh Usman bin Fodi, wato Malam Jibril. Sheikh Usmanu ya tashi karni na 12. An haife shi ƙarshen watan Shawwal, idan ba na yi kure ba, insha Allahu. Ina ganin hijira lokacin tana da shekara kusan wato 100 wa miliyan 1116.
A wancan lokaci ke.
Eh, a miladiya kenan yana daidai 1100 da 700 da kusan 54. Wannan shine tarihin Shehu, haihuwa Shehu Usmanu. Sunan mahaifiyar shi Hawwa'u. Kuma to ko tsaya nan dai.
La la ai tarihi.
To alhamdulillah, a Shehu Usmanu bin Fodi ya yi karatu, ya fara karatu wajen mahaifin shi. Kuma kakan shi Malam Salihu kenan.
Wajen Salihu, Malam Salihu kenan.
Shehu Usman bin Fodi rahimahullahu Ba shi kaɗai mahaifin shi ya haifa ba.
Amin.
Daga cikin wa'anda mahaifin shi ya haifa akwai wani ana ce ma Malam Aliyu, akwai kuma a Shehu Abdullahi bin Fode, wanda shi ma labarin shi zai shigo insha Allah, da yana da wuya a yi labarin Makka ba a yi labarin Madina ba.
Kwarai da gaske.
To haka yana da wuya a yi tarihin Shehu ba a yi tarihin dan uwan shi a Shehu Abdullahi bin Fode ba. To wannan shine wayannan zuriya, Allah ya sa musu albarka da yawa. Daga cikin abubuwan da za a iya kawowa, Shehu dai malami ne na addini wanda ya kira mutane zuwa ga rayar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama akan fahimtar magabata. Kuma shi ya yi wato ta mazhabi ne na fahimta ta da'awa, wato aqidance akan fahida a Sheikh Abdulkadiri Aljelani rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Sai dai Kadiriya cikin tufanta na asali, ba tufanta na yanzu da wasu ke yi suna haɗawa da zagin sahabbai da wani iri ba, wannan shi ba tsari ba ne. Ko da yake wasu ɓangare ne, amma har yanzu akwai masu hankali da dama da ba su da irin wannan.
Kwarai da gaske.
To irin wannan ita ce abinda Shehu Usman yake yi. Shi yasa masu in sun taya sai su ce sufi ne. Shehu ahlus sunna ne. Abinda ake ce ma ahlus sunna, mutumin da ya yi shuhura wajen yaƙar mutane akan sai sun bar biɗa, sun bar camfe-camfe da wani iri, sun dawo akan rayar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu za ka yi ka raba wannan mutum da ahlus sunna, ko ka ce shi ba shi bane, ko ya rubuta ko man aikin kaza a lura. Idan yanzu ka je kana sallah, kai azumi, ayi komai da kai, kuma kana mara wa masu wannan, kafirai za su ce ba cikin su kake ba, cikin musulmai kake. To wannan shine nake so da Allah jama'a su yi ƙoƙari su lura da an ce ma a shehu yana tasawuf, tasawuf yana yi kuma da ma'anar shi irin ta ƙwarai.
Ta daɗin kenan.
Wato wadda tana da sauƙi kenan. Wace irin da'awa ta tasawuf? Wato mutum ya fuskantar da rayuwar shi gaba ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala, baya da wata buƙata game da abin da ya shafi duniya, sai dai buƙata wadda take da alaka da gyaran lahira ɗin, kamar yin aure. Kaga aure akwai biyan buƙata ta jinsin ɗan adam, amma kuma ana buƙatar ka kawwanar da wato majamu'a ne cikin zuriya da zaka gaskatar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na cewa tazawwaju fa inni mukathirun bikum al-umama, tazawwaju al-waduda al-waluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama. Zan yi ƙoƙarin nuna yawa da ku ga sauran annabawa ta hanyar al'ummai ranar alkiyama. To ta haka zaka tarbiyyantar da su tarbiyya ta addini, zama da iyalin zama na addini, su yi ƙoƙari. Kaga wannan ai duk abin da ya shafi rayuwar duniya ne. To wannan irin tasawufin ne shehu yayi da mai da hankali da riƙon azkar na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka ruwaito da sauransu. Wannan shine. Na'am.
So akan Allah, kamar yadda kai magana a farko ka ce Shehu Usman Dan Fodiyo mujaddadi ne. Kidan muka duba baya kenan, a wannan lokacin akwai musulunci. A kafin zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo akwai musulunci a ƙasar Hausa. To na lokacin irin musuluncin ne ya ɗan samu irin raguwa, ba irin yadda ake sanada ba, ko kuma an fara samun wasu sun canja kwana sun shiga wani addinin daban, Shehu Usman Dan Fodiyo ya ƙara jaddada shi?
Allah ya saka da alkhairi. Lallai wannan fahimta ce da ya kamata a gyara. Akwai masu tsammanin shehu shi ya assasa addini. A'a, addinin musulunci ya jima, ya jima, ya jima da zuwa tun zamanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutanen Najeriya da Nijar da ma yankin Afirka suka Fahimci addinin Musulunci. A zamanin Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu aka turo, ya turo wannan Amr bin al-As a Masar. So shi kuma Amr bin al-As shine ya turo Uquba. Uquba kuma shine ya ratsa, ya ratsa, ya bi yankin Afirka, ga yanan ga yanan, har ya shiga yankin Borno, har ya faɗa yankin Kano, ya ƙetare Najeriya, ya shiga Nijar. Akwai cewa ya biyo ta Agadas kuma. Akwai malamai da dama da suka abin nan, ai Agadas, Madina Agadas da muke ta cewa Agadas, wasu na cewa kalmar Larabci ce da asalinta daga Aqdas, bagire mafi tsarki daga cikin yankokin. Ko hamma wani dattijo da nake fira da shi ina tattaunawa yake cewa masallacin Agadas, masallacin Juma'a yana nan yanzu haka, ya kai shekara 900 da wani abu masallacin Juma'a. To duk inda za a ce masallacin Juma'a ya ta sama shekara 1000, ai kaga baka isa ka ce zamanin Shehu nan da aka yi shekara 200 da wani abu zuwa da 300 kwata-kwata a ce shine ya farko wanda ya fara assasa addinin Musulunci cikin yankin ba. Ba kuma irin yadda Alhaji Mamman Shata ke faɗi ba na cewa tun daga bakin kogin Chadi, tun daga bakin Bahar Maliya, manzon Allah bai yamma da yaƙi ba, Shehu ya turo. Mutum in yana sallah ya yi domin Allah, in ba yayi kuma ya bari dan kansa. Ahmadu sai an ɗauka mishan kakanka yana wasa Dauna waƙa na cewa duk wanda zai yi sallah to sai an rubuta ma a Sheikh Usman bin Fodi ya lada inda yankin nan yake. Wato annabi tan yayi shi shehu shi annabi ya turo na. To wannan ƙoƙari ne, waƙe ne ya yi shi akan al-uslubul adabi wanda ka sanya mun dai masu karatu sun san abin da ake ce ma al-uslubul adabi insha Allah. To wannan shine. Don haka Sheikh Usman ko da ya zo akwai malamai, balma ya faɗi malaman shi. Menene malaman shi? Ai abin da za ka lura, shi dan wane? Shi dan To tun da dan Malam Salihu din ne, shi kuma kaga sai yaya?
Man Salihu ne.
Malam Salihu malami ne. Baban Malam Salihu Gidado kenan malami ne. Na ce Gidado Gurdo ɗazu, na ce Gidado Gurdo ne. Malam Gurdo Baban shi Malam Jabbo malami ne.
malami ne.
Malam Jabbo baban shi Malam Muhammadu Sambo malami ne. Malam Muhammadu Sambo baban shi Malam Ayuba malami ne. Malam Ayuba baban shi Malam wa za mu na tsallake. Malam Jabbo baban shi Malam Masiranu malami ne. Malam Masiranu baban shi Malam Ayuba malami ne. Malam Ayuba baban shi Malam wa?
Abubakar.
Malam Buba Baba.
Buba Baba.
Malami ne. Malam Buba Baba baban shi Malam Abubakar malami ne. Malam Abubakar baban shi Malam Musa Jakwallo malami ne kuma shine ya hijira daga can Futa Toro ya zo ya sauka cikin wani gari yanzu da ake ce ma garin Konni.
malami Konni.
Konni.
Kwarni.
Kwanne ake cewa, mu dai Konni muke cewa. Yana cikin ƙasar Nijar. Kuma na taɓa fira da wasu don a Sakkwato akwai Kwarnawa. To na yi bincike, wani tsoho ya ce wasu daga cikin mutanen Konni ne suka taso, su kuma suka zo nan, haka ana ce mutanen Kwarnawa kamar da Hausa ke yi, Hausawa, Zabarmawa, Yarbawa da sauransu. To wannan kaga ya nuna ko da Shehu ya zo akwai Kuma sarkin Kano Muhammadu Yaji ya musulunta da jimawa tun kafin ma a san Shehu zai zo.
musulunci.
Sannan in ka ɗauki tarihin wato Kanta, sarkin Kabin Argungu, wani babban mayaƙi da aka yi wanda ya taimaka ma daular Sogai ta Muhammad Askiya na ƙasar Mali, yankin Timbuktu.
So akan kalla kenan bai tabbata ba faɗar da ce ake cewa shi Usman Dan Fodiyo shine kamar a samu misali mu'assasin wayannan masarautar da muke da su a arewa wajen turowa musu wakili ko kuma dunguma wanda zai zama to yana shugabantar su a wannan lokacin.
Eh, akwai gaskiya ga abin, amma ba irin yadda na ta'asisi duka ba. Kullum ko da Shehu ya zo akwai Yawuri, akwai Argungu, akwai yankin Kabi wato Kabawa kenan, akwai yankin Zuru, akwai Zuru, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Daura, akwai Kano ita kam na sarakuna da aka yi Kano kafin Shehu ya san iyaka sun fi sarakunan Hillani na yanzu yawa.
Rano. Tabbas.
To kaga ba shi ne assasa su ba, amma dai ba su tutoci na yaƙi kamar yadda Malam Sa'adu Zungure ya ambata a cikin wannan tutocin Shehu mujaddadi 12 ne Najeriya. Ya fara da Sokoto, ya faɗa Borno, ya faɗa Gwandu, ga yanan su Adamawa, Kano, menene duk ya faɗi, wato sarakuna inda Shehu ya ba. Sai dai akwai garuruwan da tarihi ya nuna bayan Shehu suka bayyana, kamar irin Bauchi. Kaga bayan Shehu ya zo suka bayyana, kamar babban birni na Bauchi, birnin Malam Yakubu. An ce Malam Yakubu ne ya kafa garin kamar da masu tarihi ke kawowa, tunda ba mu san abin ba, ai tarihi muke samu. To wannan dai a taƙaice wannan shine, Malam Ahmad.
So akramakallahu, batu na cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi yaƙi, ya yaƙi wasu masarauta ta Hausa na rashin karɓar musuluncin su, ya abin yake kenan?
Akwai gaskiya sosai game da cewa Sheikh Usman bin Fodi ya yi yaƙi, kuma ba wai yaƙi kawai ba. Sheikh Usman duk wani fanni da ake son a kawo ma dauloli, wato Sheikh Usman ya yi wannan gefe, ya kula da tattalin arziki, ya kula da tsaro, wato bayan kafa daula kenan. Musamman dai a Shehu ya yi yaƙi, kuma ya tashi zamanin sarkin Gobir Bawa Jangwarzo.
Bawa Jangwarzo.
Bawa Jangwarzo ba kafiri ne irin fiyo kafiri da ake faɗi ba da wasu ke bada labarin. Bawa Jangwarzo musulmi ne, ya yi addini gwargwado, sai dai akwai wasu abubuwa da shi shehu yana gani shirka ne. Ko ba haka ba? Don haka kuma kamar yadda Shehu Abdullahi bin Fodi ya faɗa cikin littafin shi Tazyinul Waraqat na cewa a Shehu Usman wa'lam anna shaykha la ya'ti ila salatin, baya zuwa wajen sarakuna sam sam sam, kawai sha'anin shi ya zauna kurin ya karanta, karantawa yake ta yi. Ko da ka ji wani wanda bai da fahimta ya ce ma shehu dan bid'a ne kaza kaza, wannan ka ƙyale shi, wani ba mu'tazile ne mai zaman kanshi. A Shehu Usman shine uba gare mu, mu musulmai masu iddi'a'in son mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehu uba ne, shine ya rayar da sunna zamanin shi, da shi da almajiran shi da ya karanta. Allah ya saka musu da alkhairi. Ina magana akan cewa ƙoƙarin da ya yi na jihadi. Shehu ya tashi zamanin Bawa Jangwarzo, baya zuwa wajen mutane da yawa. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci shehu ya ga jama'a shi sun yawa, to ka san hukuma tana yawan sawa mutane idanu. Ko yanzu kana gani nan irin nan ƙasar da zaran ka tara jama'a, to sai ka ga sai a hankali fa, mu don mun san da wannan, ko ba haka ba? To kaga akwai kyau ya zan yana da kyakkyawa alaka da shi da hukuma, hukuma ta san da shi ba dan khuruji bane, wato shi ba bakhawarije bane, ba ruwan shi da taddaban wani masallaci ko tashin hankali, shi dai a bari ya karanta kawai. Wannan shine aikin da ake buƙata. Da mutane malamai za su ɗauki wannan mataki, a ce malami in yayi karatu zai zo ne da burin ya karanta, kada ya sa wani tashin hankali, kada yan ataba su firgita shi, ya zo ya ga an taro, ya ga jama'a nan, ya zo ya ga jama'a can, ya gansu kawai Allahu akbar ya ɗauka ya ƙarfi. Ba haka ake so ba. Kai mai abin da ka ɗauko addinin musulunci, shin addini ne na faɗa, addini ne na ayi zanga-zanga, addinin muzahara ne? Ba addinin muzahara ba ne, addini ne na karantarwa, ba addinin jarida ba ne, addinin Qur'ani ne da hadisi. Ba addini ne na a taro wani lokaci a ce za a taro a yi ta taro kurum, a yi ta faɗin wasu abubuwa. A'a, addini ne na a yi karatu, a yi aiki bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da shehu ya ga jama'a shi sun yi ƙarfi, shine sai ya tashi ya je ya samu malam Bawa Jangwarzo ya hada da shi.
Ko kuma kar kalla, kafin mu shiga bayanin Bawa Jangwarzo, za mu tafi wutar rabin lokaci da yake gani nake kamar shi ma Bawa Jangwarzo ya shiga saka maudu'i ne mai zaman kansa. Sai mu je sai mu dan dawo sai mu ci gaba.
To ba.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku yi nisa da akwatikan talabijin, ku za mu karɓi wannan saƙon.
New Africa. New Africa.
Kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa daga cikin hutun rabin lokaci.
A dai nan dai muna tare da babban malaminmu Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka, wanda yake mana bayani akan babban mujaddadi kuma malami a ƙasar Hausa. Duba da ya gyara mun, ba wai a Afirka ba, gaba ɗaya duniya, wato Malam ko in ce Sheikh Usman Dan Fodio. To malam, lokacin da za mu tafi hutun rabu lokaci kana magana akan Bawa Jan Gwarzo.
Eh, alaƙa zuwan shi Shehu ba.
Zuwan Shehu da na.
Wato yadda abin ya faru, wani lokaci ne wato shi Bawa Jangwarzo da ya ga da'awa Shehu ta yi ƙarfi sosai, jama'a mabiyan shi sun yawa, Kuma ba wani tashin hankali da suka yi.
Sun yawaita kenan. Ƙwarai da gaske.
Ka san matsalar da ake samu yau ga duk masu da'awa shine mutum da ya fara da'awa ya ce shi ba ruwan shi da hukuma, ba ruwan shi da kaza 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 kaza, ba mi ba mi ba mi, shi ba alaƙa.
Ƙwarai da gaske. Kafira ce
Shi tashi gwamnati yake son ya kafa cikin nashi lokaci, kuma cikin gwamnatin wani.
So ya kafa.
Shi ba yawa kowa biyayya.
Tabbas, kuma shi yana so ya masa aka.
Kuma shi yana so a yi mishi.
Ƙwarai da gaske.
Shi ba a sagen shi, in an zage shi sai a ce jini ya halatta.
Tabbas.
Amma shi yana zage wasu, iya zagen hammatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya nuna musu cewa ba Salatu
To kaga wannan ko ya ce da awa shehu yake yi, kaga sai zai bata sunan shehu. Shehu baya zagi, shehu baya khuruji, baya zanga zanga, baya muzahara, baya takfiri. Shehu ba takfiri ba ne shi na kafirta mutane. Shehu ya yarda da ya zauna ya karanta, shehu ya yarda da ya assasar da abubuwa na alkhairi. Shehu baya watsa ma kowa wani aibi.
Rahimahullah.
Rahimahullah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Sheikh Usman bin Fodi sai ya je ya samu sai Bawa Jangwarzo, sai ya gayyaci malamai saboda ya ba su alkhairi irin wanda in ya cika bakin su zai rufe bakin su, ya musu tsawa su dakatar da aikin da suke yi. Kullum mai mulki ba ya son rabuwa da mulkin shi. Ka san haka suke.
Tabbas haka.
Sai yan kaɗan ko in za su hau mulkin su ba su
Ƙwarai da gaske. Tabbas.
Suna da ikon su ce sai sun ƙara lokaci ba za su bayar ba, amma sai su ba su.
Ƙwarai da gaske haka.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
To da shehu ya ji wannan gayyata sai ya kwashi ɗaliban shi ya je su Malam Shehu Abdullahi. To shine da suka je, Bawa Jangwarzo ya ja hankalinsu, ya yi menene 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 da sauransu. Dan da hashi Bawa Jangwarzo ya hana sa rawani, irin barin gemu haka, da tufafi irin na musulunci kamar ɗage wando da sauransu, da cewa mata ba sai sun sa hijab ba.
Sa liƙabi ko hijabi.
To da sauransu. Da shehu ya je, Bawa Jangwarzo musu jawabin da zai ya ɗauko manya-manyan kyaututtuka ya basu. Maluma kowa ya ansa. Amma shi shehu da yake yana da manufa, sai yake cewa shi abin da Bawa Jangwarzo ya bashi ya gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amma da shi abin da yake so wurin Bawa Jangwarzo, a bashi dama kurin ya ci gaba da karantar da addini, kuma don Allah a ba kowane musulmi shi irin aikin da musulunci ya ce.
Karantarwarsa.
Wato bai ce dole sai an dawo an bi da yake so ba, a'a, musulmi dai a bashi in ya musulunta ya abin da musulunci ya tsara. Mace ta sa hijabinta, kila in ma har ƙari za ta yi ga hijabi irin da ƙabi kenan, ta ƙara in ma har za ta sa shi dai. Abin mata dai su yi an yahta jibna, mata su yi hijabi, maza kuma a basu su rauna da sauran sigogi irin na gemu da sauransu.
Gemu su na addini.
To ba wata bawa zai yi yana da lura, sai ya ce ya bashi. A da kafin shehu ya samu alaka da sarakuna, akwai masu yi mishi izgili. To amma yanzu ya je gaban sarki ya nuna baya da buƙata da abin da Bashi.
yake sarki yake da shi.
Sai zan sarki na jin nauyin shi sosai, yana son shi.
Ƙwarai da gaske.
Sai alakarsa ta yi kyau da sarki.
Ta ƙaru.
Har ya zan wanda ma bai jin tsoron Allah yana jin tsoron ya saba ma Shehu Dan Fodiyo a wancan bayan ya samu alaka zuwa ga gwamnati, saboda me?
Wancan ƙarnin lokaci.
Ya riga ya yi alaka mai kyau da gwamnati. Amma in ka zo ka tarbiyyantar da ɗalibanka akan tadabam, akan cewa kai baka yarda da kaza ba, ku za ku yi kaza, ko a so ko ka a so, sai an yi bala'i.
Kowa irin su waye.
Ba karanta wa annabi bace sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba karanta wa sahabban shi bace, tabi'ai ba su yi haka ba.
Kwarai da gaske.
Bal ma in zafin mutum yawa sai ka gama kurum wato zai zage har matan manzon Allah din wa'anda ya mutu yana son su, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ce ya mutu, ya rasu yana son su, Ya yarda da su, ya shaidar da duniya matan shi ne, Allah ya sani, duk mutumin kirki ya sani.
Kwarai da gaske.
A dawo yanzu yanzu mai da'awan nan shi yana son ga matar shi zai zo da ita wajen da'awa, ana karrama ta fuska sake da wani iri. Ita fa ba karatun Qur'ani ta iya ba, babanta fa ba tabi'i ba ne, ba sahabi ba ne, amma ana ce mata uwan mu ne. Amma ita matan manzon Allah ana ce mata fasika, amma ana iya jawo kare a ce kai na da'awan musulunci.
Babu ita.
To amma da yake abubuwan sun taɓe kamar irin da shehu ya samu Yankin wancan lokacin. To matsalolin kenan. Don haka Shehu ya yi ƙoƙarin a yi ƙoƙari a ban mutane su bi addinin Musulunci. Karantarwa za a yi, ba muzahara zai yi ba, ba zanga-zanga zai yi ba, a'a, shi dai a bari kurun a yi karatu.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi tallahi kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, Malam Ahmad, da mutane za su ɗauka a ci gaba da karantarwa kawai, ba wai an ce kowa ya yi irin abin da zai aikata wanda ibada shi ta umarce shi ba ko? To da kuma banda kada wani ya ja wani, kada wani ya taba wani, to da za a ci gaba da karantarwa kawai, addinin Musulunci ƙarfi zai yi.
Ƙwarai da gaske.
Amma in ka ɗauko rigima kaza kaza, wannan baya yi. Don haka Shehu ya samu ƙarfafuwa sosai wajen wa wajen.
Ba
To bai samu matsala ba sai da Bawa Jangwarzo ya rasu. Da Bawa Jangwarzo ya rasu, sai dan shi Yunfa ya hau. Da Yunfa ya hau fa shine sai ya ga cewa ina a Shehu Abdul Usman bin Fodiyo yana da wani babban ɗalibi mai kuɗi mai dukiya, ana ce mai Abdulsalami Bagin Bane.
Bakin Bari.
Abdulsalami Bagin Bane ba a cika faɗin shi ba sosai, amma yana ɗaya daga cikin manyan manyan almajiran Shehu. Yana da jama'a kuma suna nan yanzu haka tsakanin Sokoto da Kebbi akwai su, amma cikin Zamfara, Jega, mutanen Abdulsalami ne, har zuwa abin da zai kawo Mai Yama, Karaye, Koko, Sabon Sara.
Karaye nan ta Kano?
Kamba, ba Karaye ta Kano ba. Karaye ta can Kebbi.
Ta can.
Akwai garuruwa da dama sun fi 100 suna nan. Duk mafi yawa za ka same su jama'a Abdulsalami ne. Abdulsalami shi kuma asalin shi mutumin Ba'are ne. Su kuma Arawa, ba dai mu dai komo inda muke kan titi, kada mu abin nan, tunda titin ba ginewa ya ba, balle mu sauka. Ina fata muna fahimta.
Na maka kalla.
To a Shehu Usman bin Fodiyo sai ya samu jarrabawa lokacin Yunfa. Da Yunfa ya ga jama'a Shehu sun yawa, sun yi yawa sosai da sosai, ba kuma muzahara yake yi ba, a sun dai yawa. To sun yawa, ana iya taba shi da daɗi babu. Kaga in za a taba shi ne ya kamata a taba. To amma saboda bai da hankali ba, ba tashin hankali, sai mai ya faru? Sai kawai sarkin ya rinka samun saɓani da babban ɗalibin shi daga cikin manyan ɗaliban shi, wato Abdulsalam Bagin Bane.
Abdulsalam Din.
Gimbana wani yanki ne yana nan cikin yankin ƙasar Tambuwal zan ce, ko ƙasar Jega. Idan dai mutum ya je da Tambuwal ya bi wata hanya, ana ce ma garin Mai Masu, Mai Kaɗa, Mai Kaɗa, Masu, su Gwanga da Gwanga, bisa Lalle, Kalau da Kalau, Mashekarin Mata, Audu Jaki. Garuruwa ne na taka wurin ne da ƙasa tun da safe har rana ta faɗi. Na shiga har yankin ƙasar Kebe, na taka da ƙafafu tare da wasu ɗalibai. Na tashi daga Tambuwal tun da asuba, na taka ƙasa, ko da muka zo mota ta wuce. Don haka sai kawai mun ka ce koma ruwa kawai. Muna yara yan 20 da wani abu, ba matsala lokacin mun ka wuce.
Masha Allah.
To shi wannan yanki, in ka je kana tafiya, mun yi tafiya sosai bayan mun bar wato garin Masu, sai mun ka shiga kan wani gandun daji. Muna tafiya, muna tafiya, mun yanke shi, mun gangara, sai ga mu cikin wani gari. Sai wannan garin sun ka ce nan ne garin da kake tambaya, Gimbana. To na shiga Gimbana, alhamdulillahi, na sha faro faro mai sanyi, mai daɗi garin.
Masha Allah.
Bayan mun ƙetara, na yi bincike binciken da na rubuce, kuma sai mun ka bi wata fadama, mun ka shiga fadama inda an dasa rake da wani iri. Mun ka hita har mun ka je wani babban tafki wanda jihar Sokoto na gudanar da biki na kamun kifi wurin irin na Argungu, ana ce ma wurin Gumaru. Daga nan muka wuce sai Romo, Roman Sarki. Na hau jirgin ruwa aka ƙetare ni, na je Roman Waje, na biya ta Kaya Kaya, na bi ta abin nan mai ake cewa Barga, ga nan sai Umbutu. Duka cikin dare na shiga Umbutu. To daga baya kuma na ida isa sauran tahiyoyi. To wa'annan wuraren duk Shehu ya bi su. Don haka nan Gimbana nan ne kurum sai shi Yunfa ya zo kawai yana son lallai shi wannan Abdulsalam ya zo ya bi irin abubuwan da yake so.
Abdulsalam.
Abdulsalam ba yi ya bi shiga malamin shi yana da awakan addini, suna kan addini, sun yi karatu, gashi Allah ya musu komai. Don haka take kawai sai ya je kai musu hari, ya kashe alaramomi, ya kashe mahaddata, ya kashe maluman hadisi, maluman fiqihu, maluman tafsiri, masana usulul fiqh. Dan zamanin su Sheikh Usman zamani ne wanda akwai ilmul hadith, suna da malamai da suka sha karatu da sanadi Muttasili har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Kansa. Allah.
Akwai karatun fiqihu, akwai na usulul fiqh, akwai karatun nahwu, akwai na usulul nahwi, akwai na sarfu, na usulul sarfi, akwai na balaga, usulul balaga da duk kashe-kashenta, ilmul bayan ɗin, badi'i, ma'ani, kai hamma ilimin naqdi akwai ta kowane fanni, ilmul itba'i ne, ilmul alghaz da wani iri, duka zamanin Shehu ya haɗa. Don haka aka kashe mutane mugun mugun kisa. Bayan sun kashe su, sai suka zo Suna ce ma jama'a Shehu, "Saura ku, saura ku, saura ku." Wai saboda sun so Shehu shi Abdulsalam ya kwaso ya shigo cikinsu, ko kuma Shehu ya dawo ya bi su. Shehu ya kiya. Shikenan, sai kuma ya koma yana ce ma Shehu, Shehu ya dawo cikin jama'a shi su dawo. Dan Shehu da ya ga wulakancin da ake mishi, shine ba zanga-zanga suke yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Sai suka kwashe kayansu suka koma gefe.
Mana suka ɗan yi hijira daga wurin kenan.
Suka ɗan hijira suka bar wurin. To shine ya ce su dawo, sun ka ce a tunda ana kashin suna dawowa, ai ba yiwuwa.
Tabbas.
Ina, sai ya kama cewa, "Saura ku, saura ku." A Shehu ya kwashe ya ƙara har ya koma can atrafil ardi, wato ya bar gefen inda yake da mulki ya koma wani ɓangare.
Can yake a da.
To yana nan wata can ne kuma ya sake bin su. Abinda a Shehu Abdullahi bin Fodio ya ba da labari rahimahullahu, wata rana da shi Shehu sarkin Gobir, wato Yomfa, ya gayyaci a Shehu Usmanu bin Fode.
Amin.
Da Shehu Usmanu bin Fode ya tashi ya je wajen shi, shi Shehu yana tare, shi a Shehu Usmanu bin Fode rahimahullah yana tare da Shehu Abdullahi bin Fode, kanin shi kenan, wazirinsa, yana tare da babban abokin shi wanda ake ce ma Umaru Alkamu. Shi kuma Umaru Alkamu wani malami ne wanda tijo ne, ba Fulata ne, asali kiwon shanu yake yi, kuma yana da 'ya'ya, kuma ya haifi 'ya'ya kyawawa. Ɗayan shi ma wata wadda yake ji da ita, ita Mamman Bello ke aure, sarkin musulmi, wanda dan Shehu. To Shehu Usmanu bai da abokin da ya wuce Malam Umaru Alkamu. To da za su je sai ya kwashe su ya je da su. Yana zuwa da su kawai Yumfa ya zo ya gana da su. Dama dan taba nuna musu tashin hankali, amma nan da ya je da su sai ya sa su wani ɗaki ya aje su. An ce ya gita musu rijiya mai tabarma. Wannan a Shehu Abdullahi bai ambata ba, amma na ga wannan ban faɗe shi ba ne saboda wancan naka ganin magana Shehu Abdullahi za ta fi haka ne ko ba haka ba? An ce in baka san gari ba saurari daka.
Tabbas.
Ko?
Tabbas.
To a Shehu Abdullahi ya ce suna zaune kawai sai ga Yomfa ya zo da bindiga, ya dube su kawai ya saita su, ya ba su dararas da bindiga. Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci bindiga ta fashe ta koma wuta, ta koma mashi ga jiki duk ya ƙone, wato jikin shi ya sale gaba ɗaya.
Ya mutu kenan.
Ya juya baya. Shehu Abdullahi ya ce lam ya taharrak wahidun minna, ba wanda daga cikin mu wanda ya motsa, muna shu da ni da Malam Umaru Alkamu da shi Shehu Usman bin Fodi. Ya ce sai Allah ya tserar da mu ga wannan. Ya ce sai ya juya a guje ya ce, "Ku sani wallahi har abada ba ni da abokan gaba makiya kamar ku." Ya ce ma Shehu Usmanu kuma ya ce kamo da Shehu Abdullahi bin Fodi ya ambata, ya ce faƙulna inna na la na khafuhu, mu muka ce mishi mu ma ba ma tsoron shi, kuma ba mu jin tsoron haɗuwa da shi, tunda abin haka ne. To amma saboda hikima irin manhaji wanda a Shehu Usmanu yake akai, maimakon ya turo ko ga Facebook ko ga me, inda akwai Facebook to ba su yi su, bai turo ya ce ai gashi an yi mana kaza ba, an harbe mu da bindiga an mana.
Ya riƙe.
Yanzu ne mai da'awa sai ya yi ta cewa ga abin da aka yi mishi, an leƙa mishi wuta, menene menene, kuma ba a son raki. Ka riga ka fito, duk abin da za a yi sai ka yi haƙuri. Amma ka zo ka ce bala'i, an watsa mata ya gas, an zalunce mu, an wannan baya ciki. Ko ma karantar, je ka ci gaba da karantarwa.
Ƙwarai da gaske.
In dai ba siyasa kake so ba ta duniya, a'a, kana so ne siyasa ta lahira, zo ka karanta, fashe baki, kamar da wani mawaƙi ya ce a ja baki a fasa da ya malam ba tare da jin tsoro ba, don ba a fasaha da tsoro malam, matsoraci baya zama gwani, ko wane ne kuma ko ɗanwa. Ya ce ka zama kamar ni, ko a zama kamar shi ba tsoro kenan.
Tabbas.
Amma wajen karantarwa ba wai a fito a watsa mata ya gaska sheka ba a harbi wannan zama wallahi an zalunce mu an yi kaza ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da Haka yake aka.
Musulunci ai ba ragon abu ba. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To a Sheikh Usman bin Fodi ya ce musu, kun ga wannan abin da ya faru, kada in ji wani ya faɗi labarin ga abin da Yunfa ya muna.
Bi ma'ana ta mutu a nan wurin.
Wannan din a kashe ta nan kawai. Mu roƙi Allah, ya ce kuma ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin wannan kafiri.
Kenan.
Kuma haka sun kai saboda bin manhaji su kuma. Yanzu sai ka ji mutum na ta da'awan manhaji, in ka lura sai ka ga bai ma tsaya gaban malamai ya sha karatun ba, bai ma da sanadi na karatu.
Babu shi. Duk karatun na muzakira ne, wato hand out. Yanzu wanda ya karatu hand out ana ce mishi makaranci? Dan Allah, kai dai ya samu shahada.
Ina ba zai ba. Tabbas.
Ita shahada, wannan shahada ce na cewa eh, ka shiga class an yi karatu da kai.
Ƙwarai da gaske.
Amma ka zama mai karatu kam, karatu wanda ake ce ma karatu na fashin baki, a hitar da wasu masail ƙarƙashin nusus.
Wannan wani abu ne daban. Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan, ai wannan karatu da muke yi sai dai a ce muna yi kawai. Haka ne ko ba haka ba?
Gaske, haka Amin, amin.
To Allah ya sauƙaƙa. To kaga Allah ya taimaki addinin Musulunci da saman ma addinin Musulunci gata, malami mai nutsuwa, mai mabiya, ba 'yan khuruji ba, ba 'yan jarhi su jarraha malamin su ba, a'a, su haka suke.
Ƙwarai da gaske. Kuma kan makalla, duba da yadda kace yana da mabiya da dama a wancan lokacin, amma haka bai sa ganin mabiyansa ba ya ce su fito su zo su yaƙi wannan Bari ma bari ma haka Bari ma haka ya ce ma a gurin ya zama ma ka a fitar da ita ta mutu, a nuna ma kamar ba a yi ba, tunda dai ya ce a yi addu'a Allah subhanahu wataala ya kare su.
Su fito su yi open letter su tura ma gwamnati wani malami shi ma yayi. Ka a fitar da wannan labarin. Allah ya kare daga sharrin.
Shikenan.
Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masahabban shi: la tatamannaw liqa'al adu, kada ku taba burin haɗuwa da abokan gaba.
Alaihi Sa.
Amma fa idza laqaytumuhum, idan kun haɗu da su, fasbiru, ku yi haƙuri, wa'lamu anna aljannata tahta zilal suyuf. Ku sani aljanna tana ƙarƙashin inuwa takobi.
Shikenan.
Haka manzon Allah ya ce, kada ka nemi fitina, kada ka ce Allah ya kawo ta.
Ba a neman Ku yi haƙuri.
Amma kuma radda ta samu, kada a watsa tiya gaskuron a jika, wani ya fada wannan, wani ya fada nan, wani ya yado an kare min kafa. Wa za ka fada ma an kare ma Ba ka riga ka fito.
Babu. Tabbas.
Kai da ka fito ga matarka kana ji da ita, ta ci ado, ta rako ka, ta ga irin bajinta, ka kashe ka. Wannan kaga baya cikin karantarwa dai wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake akai da sauran magabata.
Ƙwarai da gaske. So Akarmakallahu, kamar yadda muke bayani a baya, duba da yadda ka ce hakan bai inganta ba, duba da yadda ake faɗa, wasu ke ganin cewa kamar masarautar Arewa yana daga cikin wanda ya kawo su shi Uthman Dan Fodio. So akarmakallahu, zaka ji ana maganar ƙwarai da gaske, ana cewa masarautar shi Uthman Dan Fodio wanda ya tura wakilai ba wai iya Najeriya ta shiga ba, ta shiga cikin garbi Afirkiya, bi ma'ana arewa ta garbi da Afirkiya din. Wasu ma suna ganin har ta karaso ƙasar Sudan. Ya gaskiyar lamarin yake?
Ba wata ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka da suka yi maƙwabtaka da makwabciyar Najeriya face akwai almajiran Shehu ciki. Ko shakka kaka yi, ai musulman da ke cikin ƙasar Sudan musulmai ne da suka fara tasowa tun zamanin Shehu. Nan kana shakka ga babban birnin na Mai Wurno na nan garin suna da Sultan. Nan garin an ce a sultan shugaban ƙasa na karrama shi, wanda kuma asalinsu da jikokin Attahiru ne, sarkin musulmi, jikan Shehu Usman bin Fodi. Kaga har Sudan kenan akwai.
Ƙwarai da gaske.
Ina fatan muna tare.
Ƙwarai da gaske.
Shehu Usman ya rigi mahadi wannan. Kai yanzu ne Bahaushe ya lalace da Bafulata ne fa. Da Bahaushe da Bafulata ne a Afirka ba wani mutum da ya samu kwakwarar tarbiyya da ta wuce tashi.
Ya Allah.
Bafulata ne bai fashi, bai kidnapping, bai sata, bai fyaɗe da wani iri. Yanzu ne abubuwa sun ka lalace. Bafulata ne daji yake zama da shanu, ya yi faɗa da macizai da wani iri, ya Ya nuna jarumtar shi.
nuna jarumtarsa. Tabbas.
A je a sawo shanu wajen shi, a sawo nono, a sawo man shanu, a yi miya, a ji daɗin wanda za a yi. Bahaushe kuma ba rago ba ne, ba mayaudari ba ne, ba azzalumi ba ne. Bahaushe mutum ne da ya samu kanshi yana iya daure ma a daka mai ruwan sama, ya shiga cikin taɓo, ya yi noman shinkafa, ya bi ruwa, ya nuta ciki, ya yi mi. Ba wata sana'a da Bahaushe ba ya yi. Ka tambaya a nan tsofaffi nan cikin Sudan, abinda suke ce mana tun lokacin da muka shawara shigowa, cewa a da nan garin an kai wasu Larabawa ma in za su rantse da Allah, in ba su da addini, da Bahaushe suke rantsewa, saboda imani da amana irin wanda Bahaushe ya zo musu daga ina?
Daga
Daga Najeriya. Kuma ka tambaya za ka ji, wallahi akwai waɗanda suka ce ma musuluncin ma daga can ma ya zo ya ƙara faɗaɗuwa nan sosai da sosai.
Ya Allah. So akan makalla, duba da lokaci yana hararan mu, ga lokaci yana so ya mana halinsa, da wani abu zaka rufe cikin shirin?
Zan rufe ne a wannan zama na yau kafin mu ɗora gaba insha Allahu da cewa dan girman Allah mutane mu yi ƙoƙari mu gyara halin da muke ciki. Wato ina nufin Bahaushe da Bafulatani. Babu shakka Bahaushe da Bafulatani yanzu ya ba duniya kunya, ya ba musulunci kunya, ya ba tarihin al'adar Bahaushe kunya. Bahaushe ke kidnapping, Bahaushe ke sata, Bahaushe ke fashi, Bahaushe ke damfara, Bahaushe ke zuwa yana mi wato shaye-shaye kuma don ya ɓata 'yan uwan shi Hausawa da Fulani. Wannan menene amfanin shi? Mutanen da aka wa ta'asisi na alkhairi, wa'anda ku ne za a zo a koya, a ce wai ni dan fashi ne, sai wai sai jama'a sun yi sulhi da ni in ba fashi. Ba don Allah ba, ba wani abu.
To wannan shine kiran da zan yi dan girman Allah, ba Fulatani da Bahaushe, ku dawo ku yi nazari ga tsarin rayuwa da irin menene asalinku ko menene kuka dawo yanzu gare shi. Abinda kuka dawo gare shi zai gyara ku ne ko zai bata ku?
Na'am.
An kai wani in ya shiga mota ya ga Bafulatani sai ya ce ya hita.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
To dan girman Allah, ba Fulatani ka ji tsoron Allah, Bahaushe ka ji tsoron Allah, malaman mu ku ji tsoron Allah, ku zauna ku karantar da mu karatu irin wanda anna addini, karantawa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bisa ga fahimtar magabata salaful umma. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ba mu iko mu yi abinda zai kawo mu addinin musulunci ci gaba don mu tsira na alkiyama.
Amin.
Assalamu
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka aka ce, ko in ce a Hausa ana cewa laifin daɗi karewa. Duka duka anan za mu ja ƙarshen shirin, sai ku biyo mu gobe daidai wannan lokaci domin ku je mu ɗauki da wani sabon shirin. Ni Ahmad Sunusi Ahmad Mai Hula nake ce muku muta lafiya.